Duba ka gani gingima riƙe, amma ga ta nan ta wuce saka yau yadda ka san ɗan keke cofa. Saboda haka jama'a, in dai ba butulci za a yi ba, to ya kamata a tsaya akan gaskiya. Gaskiya kuwa ita ce zaɓen Kwankwaso domin ya koma wannan gwamnati.
Kaga kowa yana harkokinsa gwanin ban sha'awa. Gwamnatin Kwankwaso ta cancanci yabo.
Wannan hanya tana ɗaya daga cikin ko da yaushe za ka ga cewa cunkoso, mutane suna latti zuwa wajen aiki, wani ma har baya so ya bi hanyar. To kuma in ma baka so ka bi, ta ina za ka bi? Wannan saboda ita ce babbar hanya wacce ake shigowa Kano. To amma yanzu a dalilin wannan mota komai da komai ya yi kyau, ka duba a gani kowa harkokinsa yake ba tare da an tsaya a gosulo. Saboda haka in dai mutane ba butulci yake ba, ya kamata a zaɓi Kwankwaso ya zarce.
Alhamdulillah.
Wato wannan wata bypass ce wanda aka yi mai sauƙi.
Wato
Bari in gwada muku ku gani.
wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba da aka samu lokacin Kwankwaso.
Wato wannan yana ɗaya daga cikin gida da aka buɗe, wato na harkoki na cinikayya, wato investment house, wanda wani abin alfahari ne a wajenmu mu da muke nan cikin Kano. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a Kano. Saboda haka jama'a ya kamata a sani idan mutum ya yi a faɗa, ko ba haka ba. Mu mun riga mun sani gaskiya mu muke nuna ko da a fina-finanmu ne. Saboda wannan yana ɗaya daga cikin aiki da aka yi, aka zazzagaya, aka saka shi a Kano a ko'ina, duk inda ka ga dama za ka je ka zauna a ko'ina ka ga dama, ba kamar da ba. Ni ma ɗaya daga cikin wato aiki na Dr.
Misali,
Rabi'u Musa Kwankwaso, wato gwamna, wato yana ɗaya daga cikin manya-manyan library, ko kuma in ce wani babban library wanda aka yi shi, kai ba ma a nan Kano ba, wato yana ɗaya daga cikin manyan library a Najeriya gaba ɗaya.
a yanzu haka yana ayyuka, ana karatu a cikinsa. Akwai kwamfutoci sama da guda 150 da aka zuba a cikin wannan ɗaki. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Himma ba ta garago. Don ci gaba da ayyukan raya ƙasa a jihar Kano, a zaɓi Kwankwaso da Ganduje. Sai an gwada akan san an na ƙwarai, an gwada kuma an san na ƙwarai.
To wannan dai idan ka duba ga gidaje nan wanda gwamnatin Kano ta gina, har yanzu gashi nan ana ta kan aiki ba da Dokta.
A ƙarƙashin mulkin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ko da yaushe ya kamata jama'a a dinga duba. Idan mutum ya yi, ya kamata a faɗa. Saboda ai mun gani waɗanda suka wuce, kuma mun gani wanda yake nan yanzu.
Ƙwarai da
Saboda haka wannan dama ce da ya kamata mu tattaru, mu tattara hankalinmu mu bashi domin ya ida mana aikin da ya riga ya fara.
ya fara.
Saboda haka waɗannan gidaje idan kuka duba jama'a, gidaje ne da aka yi guda 3,000. 3,000 ba 300 ba ne. Saboda haka muna so wannan dama ce da za mu ba gwamna na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda wannan gidaje 5,000 ne ya kamata a yi. Saboda haka mu ba shi dama ya ida wannan 2,000 da zai yi, wanda kuma wannan dama za ta iya sa daga 2,000 ya sake zama 8,000. A wannan ƙauye na Ɗorawa da ba wuta, amma Kwankwaso ya kawo musu transformer ya ajiye musu. Yanzu ko ina ka duba a cikin wannan gari da wuta. Ta cewa a yanzu a nan cikin Kano ba ma fuskantar matsalar wutar, wanda kuma wuraren ma da babu wutar sun samu wuta, wanda kuma da can suke da wutar an sake inganta musu.
Ƙwarai da Wannan transformer idan ka duba ɗaya ne daga cikin sama da guda 500 da gwamnatin Kwankwaso ta raba wa al'ummar ƙasar nan. Sayan nagari mai da kuɗi gida. A duba a ga gidajen nan waɗanda aka samu kammala su a ƙarƙashin gwamnati mai adalci, wato gwamnatin Kwankwaso da Ganduje.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda jama'a ya kamata mu yi alfahari da shi. Wa'annan ayyuka ya kamata mu san cewa har yanzu a kansu ake. Saboda haka yana da kyau mu tsaya mu zaɓi wanda zai ida mana aikin nan.
Mu a ranar zaɓe in fa za a yi zaɓe, Kwankwaso za mu zaɓa, mun yi niyya ba makawa.